To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Universal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, jakadiya alkhairi. Kuma yau ma ga na zo na bullo, na doso, na duro, na hauro, na tsallako ba inda muka zagaye hanyar Kurna ne, Bacirawa ne, Rijiyar Lemo ne, Ƙofar Dawanau ne, gashi nan dai Babban Layi ne, Naira da Kwabo ne, yan gashi nan Dan Disha ne, waye yau dai can haka maka yo maka ita haka maka zagayo. To a karo na biyar tare da bazawara mai dogaro ga Allah, kamar yadda muka ji sunan nata, inda labarin ta yake ci gaba da tafiya. A shirin da ya gabata mun ji inda sarkaki take zuwa lokacin da ake miki wanka, take baki baki cewa da tana da halin yadda za ta yi ka a yi miki wankan nan da ba za ta sa a yi ba, saboda tausaya miki wataƙila take yi a dai gabar da ake dai gaba ta haihuwa, kuma gabar da kika alkawari za ki koma gida gurin mahaifiyarki, wanda kuma kika ce a bari sai bayan suna da waye dai har yanzu ba mu san ranar komawa ba. To wai da masu sauraro sai mu ce me ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah dai ya saka wa wannan mamata da alheri, wato sirkata, ya ja kwana. To abin da ya ci gaba shine, amma zan ɗan yi waiwaye saboda akwai darussan da na ɗan manta a baya. Kun san na ce muku muna zama da ƙawaye na muna wasa, sai in ce a yi karatu. To a wannan zama fa a yi karatun nan, a nan na samu daga Falaki har zuwa Amma, wanda ban san ko izu nawa bane a wannan lokacin, amma dai na san kirgen surorin idan Yawwa, har zuwa Amma tun daga Nasi.
Har zuwa Amma.
A haka rayuwar ta ci gaba da tafiya a wannan gaban na karatu ba zuwa makaranta. A haka na iya karatun Hausa da bin su da nake zuwa.
Har na ma gashi na addini.
Yawwa, har na addini. A wannan zaman dai a haka na iya ƙawa'idi.
Ta azama.
A wannan yawwa, in sun je makarantarsu sun da mun zo za mu yi wasa, to ba wasan sai in ɗau hankalinsu da su dinga yin karatu.
'yan makaranta Akan karatu.
To sai in ɓata raina idan suna karatun, to ca suke haushi nake ji, to bari su rinka yi in dinga jin haushi. Ni kuma sai in rinka amfani da wannan ina ɗaukan abin da suke yi. A haka a haka dai na samu wannan, kamar yadda na gaya muku, daga Nasu zuwa Amma, na kuma samu ƙawa'idi a haka. To ni dai na gaya muku ni mayyar son jin labari ne. Ko ina wucewa na ga an kunna rediyo na ji ana wani abu da ya ɗau hankali na, zan samu guri in tsaya har sai an gama. A cikin abun kuma ba zan rasa darasin da zan ɗauka ba. Sannan mayyar kallon fim ne. Kuma gashi gidanmu kakata bata da TV, sai gidan kawunmu. To ina zuwa irin rental inda ake ba da hayan kaset, zan karɓo mana kaset, za mu je mu zauna muna kallo a gidan wannan kawu nawa. To kawun nawa aikin dare yake yi, dan NEPA ne, yana aikin dare. To in ya tafi za mu samu dama a cikin gidan. Yawwa, to kuma na gaya muku ni ba komai yake ban tsoro ba. Gaskiya Allah ya hore mun wannan, ban cika jin tsoro ba. To muka raba dare muna wannan kallon. Kuma ba zan kwana a gidan ba, zan fito zan taho gidanmu. To a irin wannan dawowan idona ya yi gane-gane a haka. In je in na je ni za mu wuce 12, ƙarfe 1 muna kallo kai emi muna kallon wa'annan fina-finai da nake karɓowa. Ana kai ƙarshe kuma zan ce zan tafi gida. A buɗe ƙofar gida in fito. Akwai wata rana da ba zan taɓa manta ba, na fito na shigo irin lungun gidanmu nan inda zai sadar da ni da gidanmu. To lungu ne, nan gida nan gidaje nan gidaje, zan bi tsakiya. Na wuce kawai ina raba lungun nan biyu sai wutan gabana sai ya ɗauki.
To.
Sai na juya sai na ga bayana kuma ga haske. Dawo da kaina da zan yi kawai sai na ga abu dogo fari sol, ban ga ƙarshen shi ba haba.
A tsaye kenan kamar irin mazan da kike so kenan.
Yawwa, ina wannan ai ba ban san gwame. Sai kwana juya da gudu na koma da zan yi na hau babban titin kawai sai na ga wutan layin ya dawo, sai ban ga wannan abun ba, sai na canja hanya. Na canja hanya, hanyar da na canja kuma sai na zo na samu wani dan shaye-shaye ya gindaya a gurin. Ina zuwa yana zagi, sai na ci abu kazan, sai na ci abu kazan shi kadai. Sai na Na zo in tsallake shi in wuce, kawai ya tashi ya riƙe ni. Riƙe da zai na ɗaga shi na buga shi da ƙasa.
Ah, ki ke fara ƙarfi kike yi.
Na sake ɗaga shi na buga shi da ƙasa. Lokacin yan patrol sun fito, yan banga a lokacin. Shikenan sai su ana hahaskawa, wai wannan, wai wannan. To a cikinsu kuma akwai aminin kawuna, abokin shi haka kud da kud ne. Ai wance ce, daga ina kike? Na ce daga gidan wane nake. To me ya da ke ta nan? Na ce ai gashi gashi abin da ya faru. Sai ce to ya kama hanya ki tafi. Sai ya riƙe wannan, shi kuma dan shaye-shayen suka riƙe shi a gurin, ni na karisa. To a haka dai, a haka a wannan kallon fim din gidan wannan ƙawarta da na gaya muku mahaifiyarta ta rasu, muna ta gwagwarmayar rayuwa a haka. To sai na zo zan wuce, ba ma kallon na zo zan shiga ba, sai wani mutumi sai ya kiran, sai ce in shiga gidan su masa goro. Zan shiga cikin gidan sai na ji wasu suna zanne a gefe, irin matasan samari hakan nan, sai suna cewa yawwa ga ta nan za ta shiga, tana shiga mu laɓe. To kunne na ji haka. Na shiga na siyo goron, ina fitowa, ina shigowa cikin soron gidan nan kawai sai dai na ji an rufe ni da duka.
To.
Duka ta ko ta ina. To soron da duhu ne da shi.
Eh, to me kika yi musu?
Oho, to a can waccar muryar da na ji wa na magana da aka rufe da dukan, sai na tuna da wannan muryar da na ji. Muryar da na ji na gane waye ne kawai sai na riƙe abin a raina. Da haka ana duka na ina lalimen hanya har na iso na samu ƙofa na fito. Ban zubar da goron nan da canjin mutumin na miƙa mishi kawai sai na tafi gida. Sai ido na a kumbura, kakata ta ce me ya same ke? Na ce kin ji kin ji a gidan suwanci. Amma na san waye mun, sai na rama. Ita ce Allah ya kyauta. Da gari ya waye, wannan wanda nake tunani dai shine, to sai na yaudaro shi daga cikin yan uwansa abokanan, sai na ce zo, da yake yana irin aiki a biya shi, na ce zo zai yi wa kakata aiki. Na samu bel ɗin injin markaɗe, na soke shi a aljihuna. Muna tahowa muna shigo kan layin gidanmu nan, sai kwa na riƙe rigarsa ta baya na cire bel ɗin nan na mar duka da shi. To shi ma bai Na masa duka da wannan bel ɗin, aiko wannan faɗa sai ya zamo kamar ma zai zamo tashi hankali tsakanin dangina da danginsa.
Kin zama mai dukan maza kenan.
To a haka dai muna nan Aka dinka gurgura rayuwa.
Aka rinƙa gurgura.
To wannan ƙawarta da na gaya muku bata da uwa, mahaifinta matafiyi ne, in ya bar kuɗin ai omo su sabulu ba za a ba su ba. To wannan sana'ar da nake yi in kai makarantar nan in sayar, to da ita riban da zan samu sai in raba. Ni ma ina ɗaukan kaina ai ba da uwa, tunda haka ake gaya min. Yawwa, to sai in saya mana omo, sabulu, mu je mu yi ɗauraya. Ƙaninta nan kwarkwata shiga kan shi saboda rashin kula. Eh, haka za mu zauna mu dinka ciccire mishi dai rayuwar dai. A haka dai muke ta tafiya, muke ta tafiya. To he ya kai akwai ɗaya ƙawata da take da uwa da ubanta suna nan. To gidansu su kuma abin da na bari sai gab za su ɗaura abinci nake zuwa gidan.
Saboda kici.
Ko ɗaya ai ba da matsalan Yawwa, to idan na je ni gidan muna wasa da ita, mahaifiyarta tana girki, hankali na yana kan mahaifiyar ne, abubuwan da take yi.
Shi ne an ce ba ku ga ku abinci. Na gane, ko ya girki kenan shi kuma anan.
Yawwa, Idan ta zuba wannan, ta zuba wannan, wani lokaci ma yan je ce mata ta kawo, ta kawo in dinka mata.
Wato ita kin yi amfani da ita wajen koyar girki.
Yawwa, girki. A haka, a haka, a haka, to rayuwar ta ta tafiya har aka zo wannan gaba na yin kafin auren. Ai ba ku ji yadda aka yi na fara zuwa islamiyya ba. A cikin yan uwan mahaifiyata akwai wanda ya tafi Saudiya karatu. To da ya dawo sai ya buɗe islamiyya. Da ya buɗe islamiyan nan, zuwa yake yi gida gida, sai ka turo yaron ka makaranta, ka turo yaron ka makaranta. Yawa, to ran da aka yi wannan ɗaukan ma Allah ya mantar da shi ni gidanmu. Bai je ba, ba ma nan mun yi tafiya. Wannan tafiyar da muka yi. To da muka dawo, to irin guraren da nake samun abokanan zaman to babu su.
Duk sun yi makaranta.
Duk sun tafi makaranta. Sai nake tambaya, sai ake cewa ai gashi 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 wani ne ya buɗe makaranta. Sai na zo na samu maman nan detawa, sai na ce mata ashe wani ya buɗe makaranta, to ni ina so in je. Sai ta ce sai kin dawo. Shikenan wata ran ta zo gurin mamarsa, ya shigo yana tsokananta don ɗan gwaggo da ɗan kawu suke da mahaifiyarta. Sai ta ce ni yarka ta taɓa yi min magana ka buɗe makaranta tana son zuwa. Sai ya ce kin ga na shafa ama da ita, da Allah a turo min ita.
Manta ne da na kawo miki hoton ran da na fara zuwa wannan makarantar ki kallo yanda aka yi shirin tafiya.
To, hada hoto kenan.
Ba ni da hijabi. Na ɗauki Ai a ranan an yi hoto kamar na tarihi ne kuma irin an haɗa ɗaliban nan.
Har hoto aka miki kenan. Na makaranta.
Na ɗauki gyale na lulluɓa, gyale yana zamewa, ba hijabi ba ne. Na ɗauki fil na ƙulle tukunna. Na kama na kama na kulle, na je makaranta. A haka nake tafiya, sai dabarar in sa fil sai ya zo min.
Ya zo miki Kika saka.
Sai na sa fil. Da aka je makarantar nan, muna zuwa muna zuwa, sai aka zo to za a raba aji. Sai a ce izun ka nawa? Sai ka ce izun ka ɗaya, sai a mai da kai ajin 'yan sabbi.
daidai da kai.
Yawwa, to kin gani na iya daga nasi Amma kuma ban san izu nawa bane.
zuwa amma. san izifi nawa
In an tambaye ni izun ki nawa, in ce ko ɗaya.
To.
Don har yanzu in nishaɗin malamin, Allah saka mai da alheri, na kai mai ziyara ya ce ko ɗaya, ya ce ko ɗaya.
sarki.
Ya ce baki iya ko baki da izu ko ɗaya? Na ce eh. Sai ce baki iya nasi ba? Sai na ce na iya. Sai ce karanta. Sai na karanta. Sai yana faɗa min, idan ya faɗi sura sai in ci gaba, idan ya faɗi sura sai in ci gaba.
Har sai da aka je ta kan amma.
Aka zo aka tashi mun tsaya a walfajir. Washe gari sai kira ni. Sai ce jiya kin san ina a karatun da muke? He na ce masa eh, mun tsaya wal fajir ne. Sai ce sai wacce sura? He na ce mishi sai hal ataka hadisul gashiya. Da haka da haka har muka je amma. Sai ce to ana tambayan ki izun ki, kina cewa baki da ko ɗaya, Gashi kina da izu biyu.
Gashi, sai da kika je.
He na ce to a ban san. Ya ce to a ina kika yi karatu?
Sai kika ba shi labari.
Sai na ce mishi gaskiya in muna karatu a zauren su wance ne, in suna karatu in muna wasa. Sai ce to masha Allah, kina da izu biyu. Sai kai ni ajin da ma wa'yancan aka saka su, ni ba nan aka kai ni ba, sai aka kai ni daban. To muna tafiya muna tafiya, to ƙalubale na baki. Sai na tambaya ya zan yi na iya baki.
Baki, ki iya rubutawa.
Yawwa, sai aka ce in fara alifin ba'un. To haka dai nan na fara alifin ba'un, sai kuma makwabcinmu sai ya fara koyarwa na allo.
To shi kenan ki faɗa.
Shikenan sai na je na ce mishi wance ta ce, kakan nan tawa ta ce in zo in tambaye ka wai nawa ake baka a sa ɗalibi. Sai ya ce wa za a saka? Na ce ni. Sai ya ce kawai ki ce a saya miki allo ki zo. Sai aka saya min allo. Na zo na ce ma kakan nan tawa gashi gashi. Ni ma na ɗau kuɗi na ma da ba ta saya min allon ba, na ɗauki wannan kuɗi dai ban daina tara shi ba. Sai na ɗauka na je na siyo allon ₦30. Na kawo mishi ya gyara ya goge, aka rubuta min alu an baki wauzal.
To fa.
Ba a gama wannan zaman karatun yamman ba, na gama wannan, na wanke, na shafa farar ƙasa, na kawo an sake rubuta min. A haka a haka a haka nan kuma sai na yi fakin ɗin koyon karatun Hausa na boko, sai na koma da Islamic, yin zauna in haɗa wannan da wannan da sunana.
Ki haɗa suna.
Na fara tukunna na iya sunaye, na fara he in yi leta sai in kai wa malami, in ce ya karanta min na yi daidai, ya ce eh, guri kaza ba kaza bane, kaza ne. Da haka dai sai na fada da bakin Islamic. Nan kin ga za su tafi boko da safe, waccan makarantar da aka buɗe da safe babu saboda ana tafiya boko, sai da yamma ƙarfe 4 ake zuwa. To a haka a haka a haka can tunda ba a zuwa da safe sai in yi amfani da shi a na allo.
Sai ki je wata.
Yawwa, sai da yamma kuma can akwai, nima dai sai ya zama babu wannan zaman wasan.
Kin daina zama, kin samu abubuwan karatu.
Yawwa, duk na samu karatu ko ta ina. To kuma duk abin da ake buƙata da an faɗa min zan yi ƙoƙari in siya. A haka to muka ci gaba da rayuwar karatu. To shikenan a haka dai wannan dai gefen karatu kin ji yanda aka yi.
Yadda kika samu shi.
Yawwa, to har na samu.
Masha Allah.
To can mun tsaya inda wanka. To sai fa maman nan tawa bata haƙura ba.
To.
In dawo gida. To ni kuma abin da nake dubawa, wannan sirikar tawa ita ce take yin komai. Ita fa mahaifiyata bata san waye yake da ragamar rayuwata a cikin gidan aurena ba. Kin ga idan na koma gidan, to nan asiri ya samu.
Sosai.
Saboda shi fa wanda zai yi ba zai yi ba. Ita kuma wannan ba ni da tunanin za ta yi abun da take min a gidan ta kai gidanmu, tunda ina gaban mahaifiyata.
Na gane. Tunda kin ci tafi gida ba?
Yawwa, sai na ce wannan yar mahaifiyata ta je ta fahimtar da ita don Allah ta yi haƙuri ta banni in zauna.
Ki zauna a
Dama to Ta ba da baho, duk abin da na samu na kayan suna a saka shi a wannan baho a tafi da shi. Sai na tattaro su, sai na ce mata kai a ce mata duka in nayi 40 zan zo da shi. Sai aka sake mai da wani ɗan ƙawarta da yake zaman ƙani a gurina, sai ya je ce antinki ta ce ki fa ba da wa'annan kayan tun da ke ba za ki zo ba. To kafin in aihun nan, wannan surukar tawa in aka ce a yan uwana an yi aihuwa, sai ta tambayan ya alakar ki da wanda ya aihu.
Da mutum.
To in tajin dan uwa na kusa ne ta saya min riga ko fallan zani, sai Yawwa, sai ta ce in kai.
Na gane. Ta ce ki kai.
In na gefen ta ne, haka za ta yi ta ban ta ce in kai.
Na gane.
Da zumman ni na kai. Idan ba wani na nesa nesa bane, sai a ban 20 ko 50, sai in je in bayar. To kin ga kowa na aihu ni ma zai mun.
Eh, sosai.
To sai aka tara min kaya, masha Allah. Sai kwa gashi ya sake dawowa, na je na ce mama kin ji ga nan wane ya dawo, wai kayan nan. Ta ce tattara ki bayar. Tattara ki bayar. Ma ni kan he na tattara, ashe ba a taba na uba.
To.
Na uba ana yi wa ɗa amfani da shi, uwa ita ma ta yi amfani da zannuwa.
To shi ne ai.
To ban sani ba.
Duk kika haɗa?
Duka sai na haɗa, iya wanda na ɗinka a suna ran fita, sai iya wanda na sa ma yarinya shi kaɗai na bari. Da aka kai mata, sai wannan yar mahaifiyarta sai ta ce mata wannan fa zanin uba ne, wannan rigunan uba ne. Sai ta ciccire su, sai ta ce a kawo min. A baya na manta, tun kwana na 35 a gidan ta turo mota aka kwashe kayan ɗakin.
To.
A ɗan abun da kin ga dai ba wani abun da yawa, to a haka ta turo aka kwashe kayan ɗakin.
To me yasa aka kwashe kayan ɗakin?
Haka kawai ta turo wai za ta sayar. Aina ta san ni da sha'awan TV da bidiyo, TV da bidiyo za su saya min. Nan ma wurin a bada kayan na ɗan yi taurin kai, surukar ta ce bayar. Na ba da kayan nan ina kuka, na tattara na bayar, he gado kawai aka bar ni da shi, kamar ɗakin samari aka ɗakin ya koma. Shikenan an tafi da shi, kin ga an kwashe wannan. Sai kuma na aihuwa, shi ma na aihuwa aka kwashe shi. To shi na aihuwa lokacin ba kakan nan ta tara su an raba kayanta ba, to saura gidanta. To gida da aka zo rabawa, gidan yana da ɗakuna 10 ne.
Ta a gidan.
Ɗakuna 10 ne, su kuma su uku ne mata. Kin ga kowace tana da ɗaki uku uku ko? To saura ɗaki biyu. To ɗaki biyun nan sai aka yi masa kuɗi 15,000. Shine sai ta kwashe wannan kaya nawa da ta sayar, he ta biya wa nan ɗakuna biyun, sai ya zama cikin gidan tana da ɗaki biyar. To ana nan ana nan, ita ma ɗaya yattatan. To a nan da aka zo da aka gama rabawa, sai yattatan ya ta ce to kowa ya zumunci da ɗansa, abin da ya haɗa ya raba. Kin gane? To ita kuma mahaifiyata ita ce ƙarama a kansu.
A cikinsu.
Yawwa, su suna da 'ya'ya maza da mata. Wa'anda suka kama gidajensu kowa.
Gane.
Sai ta ce musu ita ma ɗayar tatan, to ita sai abin da babbar ta faɗa ita ma sai ta bi bakinta. Kowa ya zumunci da ɗansa. To kin gani kuma ba ta da kyakkyawan alaƙa ma da ni, ba ta gina alaƙa
Barantana a haɗa kai ba.
Balle mu haɗa kai. To a haka dai in abu ta gani a guri na za a manta ƙarfi ta ƙarfi dai a karɓa. To ta karɓi wannan, ta siyi wa'annan ɗakuna. Sai daga baya wannan yar ta sai ta da ta kawo mai saya, ita kuma ita ce da ƙofar gida. Sai ta ce za ta sai da ɗakunan ta uku. Sai kawuna ɗan gwaggon mama na ɗinnan sai ya ce mata kar ki yadda a sai da gurin nan ki saya. Sai ta ce to ya za ta yi? Shine to daidai na aihun nan sai ta sake karɓan wa'annan yawwa, kayan sunan nawa, sai ta sai da su, ta ba ta rabin, bai ma kai kuɗin ba dai.
kayan domin ta siyo
A haka dai ta mallaki wannan guri. To ni kuma tana kullace da ni, na ki dawowa gida. Sai in abu aka kawo mata, to a al'adan an wannan ƙauri da ake yi, to za a kai kafar saniya gidan mai jego, gidan mahaifanta. To mahaifanta su za su yi cefane su dafa shi, sai a kasa shi gida uku. Kashi ɗaya a raba wa 'yan uwa na gefen uwar mai jego, kashi ɗaya sai a kawo wa mai jego, kashi ɗaya kuma na nan dangin uban mijin mai jegon su ma su raba. Yadda aka kai wa mamanmu wa'annan kafafun saniyan a cikin leda a ɗaure a cikin buhun bako, haka ta rataye shi. Akwai citta.
Ta irin kayan yaji dai da kayan kunu da za a yi a raba 'yan uwa, haka ta ɗaure shi ta ajiye
Kayan yaji dai, Ba ta yi amfani da shi ba?
Kawai ta ɗaure ta ajiye. Sirka ta zo ta ce, ni kan wance ko da yake ba ta zama, tana tafiya kasuwan ƙauye, ta ce, ni ko an kawo miki naman ki kuwa? Na ce, wanne kuma mama? Ta ce, kafan saniya ne. Na ce, a'a, ba a kawo ba. Sai ta ce wa ɗanta, to ka je ka tambayi anti niya suka yi da wannan abun ne, ko ita ma tun da kaga ba taɓa yi ta yi ba, bata sanya ake ba, sai a gaya mata. Yaron ne yana zuwa yana tambaya, kawai sai aka ɗauko shi a rataye a inda yake kwana da kwanaki ya ruɓe, sai tsutsa yake. Sai aka bashi aka ce ya dawo da shi.
Kai jama'a.
Yaro yana dawowa da shi, mama ta karɓa ta buɗe ta ce, me zan gani? Habba dan Allah, habba dan Allah. Ni ranta sai ya ɓace, ta ce, ki haƙuri, in Allah ya yarda wance ni kuwa sai na zame miki uwa in Allah ya yarda. Ta zauna ta wanke naman nan, ta gyara shi, ta dafa shi ma hankalinta bai kwanta ba ma da yake tsutsotsin da suka rinka fita a ciki. Ta wanke ta ce, to ni dai na iya abun da zan iya, wance gashi ki ci hakkin ki ne, amma kin ji yanda ake yi da shi, amma kin ga yadda maman ki dai, amma ba komai, Allah ya ji kan mahaifiyarki, inda ita ce ba za ta bari a yi wa 'yarta haka ba. A'a, ai kakarta tana ce min ba mahaifiyata ta rasu ba, to he na ɗauki haka. Yawwa, kowa ma da nake mu'amala da shi ya nuna haushin shi, ya ce to ai tunda ko ka ji haushi ma, tunda ba mahaifiyata ba ne, ni ban ga laifinta ba, iya abin da za ta iya take yi.
To mu iya abin da za mu iya za mu, domin lokaci ya cin mana. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.